Dubunnan mutane ke tserewa daga jihar Filato da ke tsakiyar arewacin Najeriya bayan fiye da mutane 40 sun rasa rayukansu a wani rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a jihar. Wasu ƙauyuka da dama suka fuskanci hare-hare a wani rikici da aka ce ya samo asali ne daga saɓanin fili tsakanin makiyaya Fulani da manoma Kiristoci da suka fi rinjaye a yankin. Adadin waɗanda suka mutu yawanci mata ne da ƙananan yara, inda aka ce adadin ya ƙaru cikin ƙanƙanin lokaci daga mutane 10 zuwa 48. A cikin hotunan da aka gani dai ana iya hango jama'a da dama ɗauke da kayayyakin su. Wasu ma suna hawa motar dakon kaya suna tserewa daga ƙauyukansu da ke Bokkos na jihar Plateau, bayan da mummunan lamarin ya riga ya faru a kansu.
Had gunshot everywhere in this community. Then destroy our community.
Ya ce mun ji harbe-harbe ta ko'ina a cikin al'ummarmu, sun kuma lalata mana garuruwanmu har guda huɗu, sun ƙona gidajenmu, sun kwashe dukiyoyinmu tare da kwashe komai namu. Najeriya, ƙasa mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka, na fama da ƙaruwar rikice-rikicen fili, ƙwace filaye da saɓanin siyasa da kuma haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ke ƙara jefa mutane cikin rikici da tashin hankali. Ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah reshen jihar Plateau ta bayyana harin a matsayin dabbanci, tare da cewa kamata ya makiyaya su fi kokawa kan yadda manoma ke ƙwace musu filaye a jihar. Dakarun sojin Najeriya a jihar sun ce suna haɗa kai da ƙungiyoyin sa kai domin tunkarar 'yan bindiga tare da ci gaba da ƙoƙarin cafke waɗanda suka aikata laifin.